ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 4 ga watan 6, watan Jimada Sani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau shine azimmatul alamiyya ko al'azimmatul alamiyya, wato takure takure na duniya. An shiga takura daban-daban kuma saboda barin Allah, barin littafin Allah, barin sunnan manzon Allah. In an biyo to zartar da addinin musulunci. Ala ayyati halin, abun da yawa, sai dai a ɓantara wasu ɓangarori da suka sauƙaƙa. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godiya ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Allah, muna neman shiryatarwarsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu masu sharri, daga sakamakon zunuban ayyukanmu ko sakamakon mugayen ayyukanmu, tunda ba abin da ke samun mu sai abin da muka gabatar da hannayenmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi fa ba mai batarwa gare shi, to Allah ka shirye mu. Wanda Allah ya batar da shi, to ba babu wani mai shiryatarwa gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Banda nan, na tabbatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama jakadan Allah ne. Saboda ka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da ‘yan uwansa da alayensa, kuma Allah ka daɗa yaddanka wa sahabbansa gaba ɗaya da wanda suka biyo bayan su har zuwa ranar sakayya. Allah ka yi musu aminci, aminci mai yawa. Bayan haka, a gurguje, ‘yan uwa musulmai, ya murru al'alam al yau duniya tana tafiya da takure-takure masu yawa mutabayida, wato sabu shu'ubu bi nakasati. Hatsurra na samun al'umma, hatsarori ko hatsurra na samun al'umma mai tada hankali. Wala tazalu, su wa'innan azimman ba su gushe ba, talhasu, suna ta bandan-bandan, nan ya toshe, can ya toshe, nan ya hau. Amma duk tafiya hauma hauman duk da suke yi nesa da tarbiyyar musulunci. Da duk inda aka yi ba maganan Allah ya ce, ba maganan annabi ya ce, ba maganan muna da wani littafin da ya zama dole sai mun bi shi. Shi ke da al'amura fa ya ta azamul khataba, masifu na ninkuwa. Za a fita bana, baɗi an sake faɗawa a ciki. A Musa na wannan mai mulkin wani ya hau ya ifi na damu ne. Ya tasa'adu mu'asharul inhirafi, alamomi isharorin lalacewa duk inda ka kalla a tarbiyya. Mun yi magana tarbiyya wajen kusan sati 4. Malam, abin jigulgulo yake daɗa yi, rushewa yake daɗa yi, karyowa ƙasa ke daɗa yi.
Wa tutlaqu sayhatu min huna wa hunaka, sautuka nan can masu gargaɗi minan nihayatil ba'isa, za fa aiko mummunan makoma. Duniyan nan ta kusa rushewa gaba ɗaya da abin da ke ciki. Walakin ainal muji la ruha liman tunadi laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Ka sanar da mutane inda masu rai kake magana da su da sun ji, duk sun mutu an dulmuye. Saboda haka nan babu rai ga wanda kake ta kiran nan, sai dai ka gaji da kiran ka nemi wuri ka zauna ka jira taka mutuwa. Innal azimmata al-iqtisadiyya, takuran tattalin arziki kadai, allati yamurru biha alamul yau, wanda duk duniya ake ciki, har manyan ƙasashen kuka suke. Sai dai ka je kaza ya durƙushe, an riƙe mutum dubu kaza, wuri kaza ya zama kaza, al'amura dai ga sunan wahida, ga sunan alamul yau. Wahida min namaziji hadhihi al'azimma, tattalin nan ɗaya ne daga cikin waɗannan takure-takure. Wa min ajabi, ko ya za a yi matalauci ya same mu? Ai da mamaki. Ya za a ce yau mutane har sun kasa cin abinci, dussa ake saye, a sai tsaba a haɗa a burka a ci gaba da sha. An tuje da hadhihi al-azimma ma'a dhakhami ra's al-mal, ga babban jari ana da shi ko jaruka a rijiyoyin mai na ciki, sayarwa ake yi, amma dai babu asali a ƙasa. An juyo yanzu talaka ne zai tara musu kuɗin da za su biya bashi. Kowa an takura masa kai kuɗinsa. In ka je ka zuba, banki ta ɗebi nata, kila jiha ma a zuba mata nata, can gwamnatin tarayya su ma a kafta a kai musu. Suna tarawa za su biya kuɗin bashi. Idan za ka cire kuɗin shi ma a kafta, wannan masu kafta, wancan masu ɗiba. To duk wancan mayuka da wancan duwatsu da ake haka, ana babu irinta a wa'innan duwatsu. Irinta shi ke na ai sahibul aqal yumayyiz, ga zinari, ga azurfar, duwatsun da ake menene baturorin abubuwa dai ga sunan arziki a jibge, sai dai mutum ya zo ya ba da ladan ganin ido ya ɗebi yadda yake so ya koma gida. Sannan an tashi an dankare mutane da bashi. Ni ban taɓa sanin talaka zai biya bashin nan ba, amma yanzu na gane. Da ana bayana ce to yanzu kowane ɗan Najeriya yanzu zai iya zai ana bin sa bashin miliyan kaza, sai mu ce kai ake bi daga ciwo. To amma yanzu rana ta fito fili, haka ne za mu biya? Ku ɗebo kuɗin ku kusa a nan. In sun shiga a ɗeba wa'annan, a ɗeba wa'ancan. In za ku kwashe a ɗeba wa'annan, a ɗeba wa'ancan. Ta tabbata dai mu ne za mu biya bashin nan. To mai face babu, ba kuɗi, babu kaza. An ci baya saboda haka na yanzu al'umma haraji ko ta'ara. Ina ganin mutanen nan da yadda za su yi numfashin da kake sai ka biya. Da za su yi sai numfashin nan da kake shaƙa, wannan lissafin da muke muna duk numfashi 1,000 1,000 ɗin nan, mutanen nan da san yadda za su yi su tare numfashin nan, oxygen ɗin su zuba shi a wuri ɗaya. Su dinga a dinga zuba ma a gidanka kana sha kamar yadda ke shan wuta. Yadda ka sayo katiki. Kai da 'ya'yanka nawa ne gidanku, nawa kuke sha?
Ikon Allah, kila lokacin za a farka. Mutuwa ce ake gudu, hisa kwaja bakinsa ya shiru. To ga mutuwar nan, numfashin oxygen ɗin da muke sha an riƙe. Sai mun biya. Za su iya samun wa'annan injinan. Ba Yahude ne, Kirista ne a kuɗi. Ta sun san yadda za su yi, kila lokacin a gane. Amma yanzu jifa in ya tsallake ka, Hausawa kan ce ya faɗa kan uban kowa wanda bai same ka ba. To amma wannan jifan in ya faɗi tartsatsi yake, tartsatsi yake, zai tsalla wa kowa. Gaban yadda yanzu kaga ya tartsatsi ne, ya tsalla. Ga mai ana ce ana ɗiba, wani na da rijiya, wani ma ina da rijiya, ga ta kaza, ga ta kaza, ga wane ne, ga wane ne. Mu dai sai labari. Rijiyoyin nan ma ba mu san yadda suke ba, mun san rijiyar mu ne da muke jan ruwa a Kinkino. Ruwan ita ce rijiyar mu da muke shan ruwa, ta fi mana wancan rijiyoyin. Ba mu san da su ba. Suke jan ruwansu, suke cin kayansu, suke sayar da kayansu. Da irin wannan uban arziki kuwa sannan ce mu talakawa ne. Wa kasratul intaj, ga yawan kamfanoni. Kamfanin kaza, kamfanin kaza, kamfanin kaza, ga fagen noma. Noman nan su suke karɓo kuɗinsu, suke raba kuɗin noman nan a tsakaninsu. Shi dai su talaka sai dai ji labari. In ka kuskura ka karɓo bashin, to da kai da gidanku da 'yar gonanku kun tafi kenan. Kuma aka shafe, aka toshe musu baki ta hanyar gazal fikiri, ba wanda zai yadda ya ce maka ya karɓa ya faɗi. Sai dai ka gaba ya ki karɓa. To me isa ba ka sanar da ɗan uwanka ka je ka jangolo wuta ta ƙona ka, sannan me yasa ba ka za ka wurin nan wuta ne ka ku shiga ciki? A'a, in ma ka tashi kana faɗakar da su, ka gani ka garje ɗan ƙauye ne, sa'a ne baka yi ba, je ka karɓi bashin ka. Hasali wannan kuɗi da kuke gani ana ba wa mutane kyauta ne. Kyauta ne, sai a ce za ka biya, amma kyauta ne in ka ki biya ba komai, dama ana so ne ku a baku. Wai wai ban da Kiristoci. Wato musulmai, ko me yasa musulmai da irin wannan balidanci? Ai an ce bashi ne don kada wa'incan su karɓa, saboda haka nan kai je karɓi, kyauta ne, dukiyar ƙasa ce. Ai kuwa ka karɓa ko? Ai kuwa ka ga yadda kuka kwashe, ko ka ki gaya mana mun san halin da ka shiga ciki. Mai hankali ya ga irin abin da aka shiga ciki. Wannan ne zaka ce bashin suka kwashe lafiya? Ƙasa ta ci bashi, ƙasa guda mai sojoji, mai ƴan sanda, mai menene, ta ci an take ta. Ka jarraba a makarantar ka je ka ciyo bashi. Za su zo su riƙe makarantar, yanzu za a gyara ta, za a yi tsarin yadda za ka biya, duk kawo yadda za a yi kaza ɗin nan kawai a riƙe maka, za a baka kuɗin kashewa kaza. Nan da shekara 20 ka gama biya. To ustazu, shekara 20 ai ka mutu. Da kai da makarantar ka da komai ya za ka me ya makaranta, kuɗin makarantar nan ana ce an turo wani zai karɓi kuɗin makarantar, shi kenan komai ma su bar ma. Ta riga ta zama tasu. To saboda haka nan ga yawan abun nan duk da ake wasu sana'a, ga sana'o'i. Ai ban da ma ga kasuwanni iri-iri, ga farar kasuwa, ga bakar kasuwa. Ana nufin naira ciniki. Cinikin naira da dala, ga nan wani ɗan gata a ɗauki dala a bashi a farashin gwamnati, wani kuma ije isa zo i dinga sayarwa ta bayan fage. Duk dai an yi an gama ba komai, wayyo ne zuwa wayyo. Duk wanda ka kalle shi, to ka saya, an sa kaza, an sa kaza, an ɗebe kaza, an rage maka kaza. Duk masu canjin yanzu haka za ka gansu a koɗe. Kowa yana nan dai, masha Allah, ana samun na abinci. Wa nahu dhalika min al-akhdhi bi asbabin numuwi, wanda suke ɗaukan hanyoyin wai ci gaba na tattalin na zamani. Shine wa'annan ba su sukan da wa'annan menene din. Wa ma'a dhalika kullihi, duk da wannan, fa inna shabahal inhiyar, alaman nan na rushewa ga tana zuwa. Al-iktisadi yanzu duk wanda zaka hira da shi, abun da zai ce maka ba da kakka sai da abincinka.
Za a yi yunwa. Ka yi hattara, yanzu kana sayarwa kana karɓan 80,000, dubu wane ne a buhu, ƙila ma 100,000, to sai ka yi kuka. Nan da bazara. Ka je duka bi ka sayar, to kai za ka boka da kanka. Ma kulli fa inna shabahal inhi, alamomin rushewa gaba ɗaya zuwa suke wal al-iqtisadi wa yutaridu dawal ko to abunda an taso manyan ƙasashe za ka je an dakatar da banki kaza, banki kaza an rufe, menene an rufe, wane ne an rufe, wane ne an rufe. Su karan kansu na ca sun shiga matsatsi. Me tsammanin kai da gidanku? Ai ku ne a sharru daga shiga matsatsi. To wannan matsatsi da aka shiga me ne? Ai kullum a ce ga wahala kaza, ga wahala kaza, ga wahala kaza, ga wahala kaza, ga bala'i kaza. Ya kamata a san me ya janyo shi, kuma ya za a yi maganin shi. To amma tara kai a tunanin ka yau kafin komai a yanzu nan da muke zaune nan, ina mafita daga wannan rushe, ya za a yi a riƙe abin kan ƙarasa ƙasa? To su masu abin, masu tsarin can suna kawo wa mafita. Yuhallalu al-iqtisadiyuna mutakassisuna, ƙwararru wajen tattali suna warware wannan matsala. Gairul musulmi na amma ƙwararru ne a neman kuɗi na duniya, amma fa ba musulmai ba ne ba. Suna cewa maganin wannan hadal inhiyar birtifa'i si'iril fa'ida, interest yayi yawa. Don haka nan yanzu dai bankuna za a matse su rage interest da suke sawa. Wannan ka karɓo kaza ka ba su kaza ɗin nan ka yi kaza, ruwan ne ya kamata a rage. Wa kasratul madayuniyyati, da yawan masu cin bashi, wal ajazu an sadadi, ga an kasa biya. Wa yarawna al makhraj min hadha at-taqlil hajm al fa'ida, a rage yawan irin ruwan da ake sawa. Komai zai kuma kaga har yanzu dai jan mutane suka a sake ɗiba. Wancan duk da ka ɗiba, to wannan an cuce ka da, amma yanzu za a gyara, za a rage ruwan ɗan kaɗan. Kai gaji wa ɗan kaɗan, kuɗi akwai ɗan kaɗan. To faɗuwa fa ya zaka da ita? Bayan an rage ta nan ga can ana ta ɗiba. Wa biktisari, a taƙaice dai masu karan kansu masu tattalin arziki na duniyan can, cibiyar duniyan, sun gano matsala daga bankuna ne, wannan riba ita ce. To amma wayo za a yi mata. Fahum yarawna riba, wannan riban nan, wa mu'amalatihi, da mu'amala ta riba, alja'ira, ta zalunci, sababan ra'isan, shine babban dalilin karyewan tattalin arziki, li hadal fasad al-iqtisadi al-muhaddid bi sukun, wanda ke barazanan rushewan duniya. Allah sarki, ina mai almajirin da ke cewa babu riba a banki? Ko ba riba, wannan sana'a ce. Yau duniya in aka ce babu riba, ai bankuna ma rayuwar ma za ta yi ba. Wanda ya ce muku ba riba ɗan ƙauye ne. Ku sa kuɗinku a banki, ku yi kasuwancin ku. Allah sarki, to ga abin da arnan duniya ke bari. Ai ko an ji kunya. An ji kunya iyakacin almajirai masu goyon bayan riba, an ji kunya iyakacin jin kunya. Kuma an tozarta. Illa iyakace saboda mutane ba su sani ba. Amma da a ce an sani, a yanzu ba ka sake zuwa gaban mu ka sake mana wata magana akan riba. Arnan masu riban kansu suke cewa gaskiya bala'in duniyan nan da aka shiga ciki riba ne. Kai kuma ka ce wannan ba shi ne riba ba. Kwata-kwata ba shi ne riba ba. Da haka wannan sana'a istithmar, haɓaka dukiya ne. Kada wani shashasha ya hana muku riba. Ya hana muku ce muku riba ba riba ba ne ba wannan. So sun waye, mutanen duniya ne, sun san fari da baki.
To ga shugabannin ku wanda kai imani da su, abin da suke faɗi. Wa hadhihi haqiqa, wannan riba gaskiya ce, kashafa alquran. Ko mata qabala ma yazidu ala alfi, sama da shekara 1000 aka warware wannan. Tunda Qur'ani ai ya fi 1000. Hijira ne muke magana, ko ɗazu an faɗi cewar yau muna 1400 da wajen 400 da ma 40, kai har da wasu ƙwayoyi guda shidda. Tun saukan ƙur'ani aka duba riba halaka ce. Kada ku ci riba, kai ba magana riba halaka ce ba, Allah ya ce duk mai cin riba da ni yake yaƙi. Ina sanar da shi ya shirya da kyau. Zan fito mu yi aron gama da shi. Mai cin riba zai aron gama da Allah. Aka yi mursi sai aka yi shiru, to sai ga masu riban masu na ce to riban na ita ta halaka mu. Kafallahu mu'minina alqitala. Kashafaha alqur'anu qabla ma yazidu ala alfi am. Hina a'lana Allah harbahu, inda Allah ya bayyana yaƙinsa alal musirrina ala ta'amuli bir riba, wanda suka doge kan mu'amala da riba da sunan tattalin arziki ne, da sunan kasuwanci ne, da sunan istismari ne, da sunan waye, da sunan waye. Ribo duk ribal fadlu da riban nasi haramu ne. Wa anna liquwwa, ina za a samu ni ƙarfi mahama kanat an tasmu da liharbillah, ta tsaya ta yi faɗa da Allah. Wani ƙarfin ne? Ai wasu sun taɓa kwatantawa, ina suke? Samudawa ne ko su wani suka ce man ashaddu minna quwwa, suna ina? Hal tasma'u lahum rikza? Kana jin wani motsin su ko wata duniya ga samudawa yau su ne kaza, sunan ma ya mutu. Allah ya fi su ƙarfi, to balle da na yau ƙarashi. Wallahu yaqulu ya ayyuhal ladina amanu taqullah. Ya masu imani, ku ji tsoron Allah. Ku tsaya ku yi abin da ya wajaba gare ku, ku bar abin da ya haramta gare ku. Wa zaru ma baqiya min riba, ku bar duk wani barbashin riba. Duk wani abin da yake na rage na riba ku bar shi, ku karɓi ya kuɗin ku kawai. In yanzu ka ba da bashi za a baka ruwa kaza, karɓi kuɗin ka, ka bar riba, kakka karɓa. In ko ka karɓa to kana cikin su. Kai kuma wanda aka ce kakka karɓa, ka haƙura inda Allah ya tsayar da kai. Za ka ce lalura, ba wata lalura, idan baka karɓa ba za ka mutu. Halaka ce ma. In kuntum mu'minin, in lam takunu mu'minina fa khalas if'alu. Allahu labil mirsad. Fa in lam taf'alu, in ku ba ku daina ba riban nan, fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kaga Qur'ani ya warware matsalar. Inda za a bar maganan wannan riban nan, malam, komai da ya dawo yadda yake. Kuɗi za a yi kuɗi na halal. In ka ɗauki tattalin arziki na musulunci, ka dubi kasuwanci, mu'amala da aka shirya, musulunci sai da ya kawo hanya daban daban ta fita talauci 30 da wani abu. 30 da wani abu. Kuma an yi amfani da wannan hanyar, akwai shekarar da aka yi amfani da ita lokacin farkon musulunci, sai da al'umma suka kai sun daina karɓan sadaka. Wanda baya cin sadaka ya isa ta? Sadaka an ce zo ga sadaka, ga dukiya Allah, na neman ladan Allah, zo ka karɓa, ice na shi. Kamar nan yanzu muna zaune cikin masallacin nan, kila sai a ga wani ya zo da raƙuma a wancan lokacin. In yanzu ne sai dai ka gan shi da tirelori cike da zinari. Nan wurin mimbari ya fi ƙarfin wani maganar duniya wurin.
Nan an yi shi ne sai don Allah, sai qala Allah ko qala Rasulullah, ba maganan siyasa, ba maganan kaza, sai dai tsaya a ƙofa. Jama'a, in an samu masu buƙata ga kuɗi an zo da su, a yanzu ba za mu raba ba sai an gama sallah, kowa ya zo ya karɓa. Zakka ta ce, dukiya Allah ce na kawo maku. Kowa ya ƙyale shi, sawa na saka ma da rai ce ikon Allah, kaga bayan Allah ko haba, kowa ya shiga ciki ya yi sallah ya gama, haba ya kama hanya. Jama'a, to ku zo mana. Su ce kai kai ka zo ka karɓa kai. Ya ce ina da shi. Allah ya wadace ni. Tsawancin tsarin da aka bi. Tsarurrukan gaskiya ba za su iya karantuwa a nan ba, sai dai ban ƙi ba zai dami wasu kuma. Da ba na ka sai a ɗauko huɗu ba a rero da ita musalsala akan tattalin arziki musalsala da kaza. Sai dai gaba ɗaya abin da yake buƙata kila abu biyu manya-manya. Na farko amana. Na biyu barin mugayen laifukan nan guda biyu, su ne lalaci da ajazu, wanda annabi ke ce Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali. Yanzu ni dai nake fahimtar waɗannan kalmomi na annabi. Sauran shidan da suka rage don guda takwas ne. Amma ajazu da kasalu yau kana kallon sharrinsa, ajazu da kasalu. Mutum ya zama malalacin kansa, sannan komai in ya kallace ba zai yi wa don shi ba son wahala, sannan kuma yana so yi daɗi. Ya kalli jin daɗi na duniya, shi ma yana so ya ji daɗi, amma bai son motsi. Amana a cire kasalu da ajazu, mana za a wadata. Masu arziki suna da dukiya har gobe, za su iya cire dukiyarsu su baka, amma ta hanyar hanyoyi daban. Akwai mudaraba, akwai musakati, akwai hanyoyi ga sunan wanda duk hanyar da ka karɓa ka bi, malam za ka fitar da kuɗin mutum, sannan kuma ka samu wanda za ku raba. Za ka yi tafiya a daji a ce ma yau yanzu nan kilomita 100 kenan, amma gonan Alhaji wani ne. Wanda zai iya gyara ta a raba, ka zo ka kula da nan, duk abin da aka samu ku raba uku. Kai ma haka, kai ma haka, kai ma haka, dukiyarsa ta hauhawa, kai kuma ƙarshen ta baɗin yake zo ka ci gaba da aika ce a'a ni ma na samu nawa. Na sayarwa nake nema. Kaga an miƙe. To wannan ba wanda zai ba sai amana. Mutum Allah Allah ke kuɗin ka sun suka shiga hannunsa shikenan ka ba shi kyauta. Za ka ba fa mutum bashi. Sai ya fito daga wurinka ina gaya wa ‘yan uwansa na karɓo haƙƙina. Na karɓo haƙƙina. Allah ya bani. Da na ma sani da na nemi sama da haka. Ban ɗauka za a bani ba. Na karɓa, kai ma yi ƙoƙari ka je ka karɓi naka haƙƙi. Ce au haka ne. To alhamdulillah. Ka karɓi haƙƙin ka ko? Za ka yi bayani. Allah ne shaida. Shi dama ya sani. Inda kai ƙasar da kai magana ita ce shaida. Bakin kan nan da ya faɗi, niyyarka ta zuciyarka nan da ya faɗi, da ka faɗi. Amma da za a samu amana, aka cire lalaci, haba malam. An sai ce a ba da shekara 5. Kowa da ya yi kuɗin kansa, ko da ba wasu aiki zai ma mai tsanani ya tsananta wa kansa ba, malam zai samu abun da zai ci, zai samu abun da zai ci, zai samu abun da zai yi sadaka. In ko mai ƙoƙari ne yana neman dukiya, yana so yi gwagwarmaya da duniya akan dukiya, da ya samu hanya. Allah ya wadata mu da ƙasa, Allah ya taimake mu da ruwan sama, Allah ya taimake mu da kaza, ba sai mun yi fyaɗe ba. Ba sai an yi yawo da adda a cikin gari ba matasa. Ba sai an koma daji an gyara bindiga ba. Arziki gashi nan kuna kwance a kai. Halal.
Amma ba abin da zai ba da shi sai amana da kuma cire lalaci da ajazu. Akwai ɗayan shi kuma ba a wurin ku yake ba, ina ga hukumomin. Shi ɗayan kawo zaman lafiya, amintar da dazuzzuka. Yau in aka ce daji ya aminta, ka yi aiki rana ta faɗi ka nemi wuri ka kwanta, gobe ka ɗora. Haka ka gama. Yau ga wasu suna na sun yi aikin ainihin ga amfanin can ba zai ɗebo ba. Kwanan na wani yaro ya ce mai ce malam an kama mahaifina. An yi noma an gama ga amfanin can kuma mahaifin ya tafi an kame shi. Dattijo na can yanzu dole ya'ya to ba su bari ma an ɗebo amfanin ba. Ballantana kila sai an yi da ce to ku bari mu ɗebo amfanin mu zo mu sayar mana mu kawo maku. Amma daina dukan babanmu haka. Mun ba Allah duk abin da ka wannan in an koma wannan magana riba riba ɗin nan ba yadda za a yi a ci haram. Kuma a duniya ce ana jiran zaman lafiya, ana jiran alheri. Ba zai yiwu ba, duniya da lahira ba alheri. Saboda kanan wannan ke wace innahu juz'un min intiqami lahi, wannan almasifofi juz'i ne na ramuwar Allah allazi wa'ada bihi al-mursali. Allah ce zai kawo musu agaji. Faman ja'ahu mau'iza, riban nan wanda wa'azi ya zo masa shi kaɗai ne, ko gwamnati ce kamfaninsa ne shi kaɗai, ko a'a gwamnati ne kuɗin al'umma ne, duk wanda ya zo masa wa'azi ya zo masa irin wannan, duk fa mai cin riba yana shirye Allah na nan ya sanar da shi yana zuwa yaƙi. Fantaha ya daina karɓar riban nan, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Dukiyarsa da ya tara ba za a ce kawo ta ba. Abun da ya gudana a baya shi kenan. Lamarinsa wannan sai koma ga Allah, ya danganta da irin tuban da yi. Wa man ada, wanda ko ya sake cin riba a haka ya ci gaba da karɓar riban nan, fa ulaika ashabun nar. Masu cin riba su ne ‘yan wuta. Kai ka ce babu ‘yan wuta sai su. Su ne kaɗai ‘yan wuta. Kullewa ce, siga ce daga sigan kulle wuta akan masu cin riba. An karanta, an gani, an sani. Wutarsu kuma ba fita, hum fiha khalidu, suna ja in ja da Allah, don haka nan su ba fita. Wa man ada, a ayan wanda duk ikoma ya bari ya koma, fa yantaqimu Allahu minhu. Wallahu azizun dhun. Ayoyi ne tun daga can suka yi magana riba haram haram haram. A bayanai ma za ka ji da mutumin da ya ci dirhami ɗaya na riba ƙwandala ya yi daidai da zina 30, ya yi daidai da zina da mahaifiya. Zunuban. Wa yu'akkidu alladhi la yantiqu anil hawa, wanda bai magana akan sa rasa na daɗa ƙarfafa wannan magana fi sunnatihi anna aqibatar riba, ƙarshen cin riba ila qilli. Duk wanda ike ba da riba a dukiyarsa, yana ba da kuɗi rance da ruwa ko wajen ciniki ko wajen wane ne, riban nasa'i dai ake ce au ribal fadli, to talauci ƙarshensa kenan talauci. Wa in tawahhama almurabuna, koda suna wahami masu ba da riban nan da masu karɓar riban nan khilafu zalika. Amma ka lura duk wanda ke mu'amala da waɗannan cibiyoyi, ƙarshensa ainihin ƙillu zai dai barazana farko. Ya odan tifa 100, tirela 100, wane ne 100, wane ne 100, ana kai wane ya yi arziki, kuɗin jama'a ne. Malam Yahudu ne suka abun nan ɗinsa kawai suna son su haɗe da gadon uban shi da wannan ɗin har da su kwashe. Haka za a gana turo maka mutane iri-iri. Hatta ustazai sai ga an turo maka ustazu.
Kayan sa nisfu saƙaihi. Ga gemu. Goshinsa ma alama sujada. Ya zo idan ka kawo maka hadisai, idan ka kawo maka ayoyi, ai wato rashin fahimtar mutanenmu ne. Har na son ci gaba saboda suna karɓan kuɗi su yi fatauci. Mu kuwa malam jahilci ya janyo sai kai ta zama da talauci. Ya kawo aya, ya kawo menene, da za ka kawo abinci ka kawo masa ce na ta ɗauyi. Mun shiga aikin nan ne saboda ku. Mun shiga aikin nan ne saboda ku. Haɓa malam, shi ma shi yake kayan ne duk ɗaya suke. Su baka lokacin su abu ne mai sauƙi. Wasu sun zo sun same ni, ban ma san daga uwa duniyar da suke ba. Suna cewa ko daga Ingila suke, ko daga ina ne, ko daga ina ne dai an dai min bayanin duniya a karɓa, amma fa an daɗe. Su wannan ɗakunan da suke kallo suna tsammanin cewar abin na ce a wayannan ɗakuna akwai mai su. Na Allah ne, arzikin na hannun shi. Ba mu da bukatan arzikin bankin duniya. Suka zo aka koma gefe aka durƙusa nan aka ce to shugabanmu ne ice ina so in zo in same ka, yaushe ne za ka ba su? Don ina son kora su, yana ce musu su zo ƙarfe 9 na dare. 9 na dare ya yi maka ce, suka ce shi kenan. Malam 9 da dare ga su da manya-manyan motoci. Muka zauna aka yi bayani, aka yi bayani, aka yi bayani, aka ɗauko min tarihin duniya, aka ɗauko min Ingila, Kuwaiti, da can ainihin Dubai da Pakistan da ina ne idan ne ƙasashen masu banki. Ai duniya ma an raja bankin musulunci duk shine mai riba. Saboda haka nan kaza aka gama min bayani. Ya ce to mutane na sun fi ƙarfi na. Yana ce abin da za a yanzu ni dalili ne na ƙarshe, fadamu ne ni, ba na ganewa da wuri. Ko zai yi awanka 3 kana magana in same ta a rubuce, in karanta in fahimta, daga nan sai in nemi 'yan kwamiti mu tattauna. Na san nan ne makomansu. Shi ke da ka ci mai sauƙi ne wannan, mai sauƙi ne wannan. Yaushe za a same ka? Na ce in kun samu kuka zo masallacin ba wannan. To dai he labarin nan da nake ba ku har yanzu ban karanta ba, har yanzu ban ga 'yan kwamitin ba wanda za mu tattara ballanta na kawo mana sharuɗan banki. Kasan dai dole takardun nan wurin zai shiga ciki. Wurin ku baya hannun kowa, wurin ku na hannun Allah. Kuma muna fata Allah ba zai kawo mana ba waɗannan ɓatattu a samu wani ɓataccen ciki izo a ce a karɓo kuɗi, wannan ƙawanci ne a karɓo kuɗi a gyara wurin. Ba mu da buƙata. Ba mu da buƙata a asibitin mu kuɗin riba ba rance, ba mu da buƙata a makarantun mu ba abun da ba mu da shi. Duk abun da ake bawa 'yan adam Allah ya ba mu. Wannan da aka ba mu ya ishe mu. To dai Allah ya tsare dai wurin ta nan. Ko da wani na tunani zai zo kaga kanka walar da kanka, ba za a karɓe ka ba. Ba ma yi ba za mu yi ba nan gaba.
Irin haka ne suka samu wani aboki na irin wannan talla ya ɗan amince ya ansa suna ɗan rufin asiri. Suka ba shi kuɗi, suka nuna mai yadda zai dinga shiga ƙasashen waje yana kawo kayayyaki. Bayan shekara, cikin shekara 2 ya gina gidaje da sauransu. Yanzu dai a haka duk sun ƙwace gidajen, motocin da yake da shi duk sun ƙwace. Yanzu haka yana.
Kuma shi baya zuwa ina gaya masa ce to ku rabu da mutane da mugaye ne. Shi ne nake gaya muku duk wanda ya shiga ciki ya fita da kyar. Da kyar ya fita da ransa. Amma ba zai yi da gaya musu sai a sake ma dawo da sa a'a lokacin da kai ba gashi ba ana shirin za a yafe duk ruwan da ake binka. Bayan nan shirye-shirye na mustaqbal ne. Kila abin da ke damun ka yanzu ka sha tafi ƙarfin ka, to yanzu za a san yadda za a yi sai a ce to an yafe kaza. Shiga ciki yanzu ɗebi da yawa. Ko ka samu ka farke masa ɗebi. Ba ka ji magana.
Mun bar wannan magana mu ɗora inda za mu je ga an dubi fa irin mu gargaɗi da Allah ya kan haka. To ga maganar manzon Allah. Manzon Allah yana cewa la yantiqu anil hawa fi sunnatihi anna aqibatar riba ila qilli. Wa in tawahhama al murabuna khilafu dhalika. Wa nkhudi'u bil waram al khabith. Sun rudu da kumburi. Mugun kumburin ciwo. Ai mu da ma za mu bi maganar iyayen mu kawai, Allah da mun fita. Me Bahaushe ke cewa sai yaro menene, yaro menene, kallon kitse kake wa rogo. Shi ko rogo ba kitse ba ne ba, gari ne. To haka. To wayannan bankuna kallon kitse kake wa rogo. Rogo ko ba kitse ba ne, gari ne. Amma kaga za su zama gari a gare ka, kitse a gare ka, kakanan ga su. Sai ɗaya magana suna cewa ana wa wani kirari ana ce masa ainihin kana da kaman wanda za ka ba wa yaro riga. Ibrahim, in ka gan shi ba zai ba wa yaro riga. Alhali shi ko ta wuyan yaron yake nema. Ta wuyan yaron yake nema, yana shiri ne yadda za ka cire taka ka bashi, ko zai ma wanki ko mene, daga nan da rigunan yara ɗinka wannan rigar. To banki kenan. Da makana ya shiga, in ka shiga ka ba mu labari. Ga dai muna baya maka ga abin da annabi ya ce. Ila killa wa in tawahhama al-murabuna wancan an wuce. Rawal hakimu bi sanadin sahih. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ar-riba wa in kathura, riba koda ta yawa, an tara da yawa, fa inna aqibataha tasiru ila qilli, a ƙarshe za ta koma kaɗan. Abokin Salisu kenan, kila abokin Salisu ne zai iya gane karatun da kyau, ko kuma shi ɗin da yake abokin shi ne. Wal musibatu an yasira al muslimuna, babban bala'i yau musulmai su tafi fi iktisadihim masirata alamul kafir, su tafi yadda tattalin arzikinsu a wannan matafiya ta arnan duniya, tafiyan tsarin riba. Wayar bidu iktisadahum, su rataya tattalin su bil iktisabi iktisadihim, wa hum yataluna kitab Allah. Ai littafin Allah ya warware komai, larabcin sa ma ya fi daɗi. Wa fihi makarajun li azimatihim, akwai mafita ga takurar da suka shiga ciki kulliha. Wa min bainihim al-iktisad wa hum yu'minuna anna Allah yabsutu rizqa. Wato daga tsakanin mafita shi musulmi duk inda yake yayi imani anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yuqaddir. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga daman shimfiɗawa, yakan takurawa wanda ya kuntatawa. In ka ga mai kuɗi Allah ya buɗa masa, in ka ga talaka haka Allah yake son ganin sa, ya yi akwai abin da yawa Allah. Wa ya'taqiduna anna ma 'inda Allah wa ya'taqiduna anna ma 'inda Allah yanfad wa ma 'indahum yanfad, yawwa ma 'inda Allah ne, yani ya'taqiduna anna ma 'indahum yanfad, duk dukiyar da take hannunsu ya ta ƙare, wa ma inda Allah ba baqi la yanfad. Wa yudrikuna, suna ganowa ainihin, wa yudrikuna al-sirra, wa yudrikuna sirra fi qawli, sun fahimci asiri da yake ɓoye a cikin wannan aya. Ma'ana wani sirri, ba asiri ba ne ɗauka magani ne, ba magani ne ba. Ma'ana sirri, aya tana kunshe da wani sirri. In tuqridu Allah qardan hasana yudha'ifu lakum. In kuka ba wa Allah rance, rance mai kyau, To Allah zai dinga ninka muku, zai dinga ninka muku. Ɗaya ana ninka shi 10. Kuɗin ake ninkawa, abunda za ka ɗauko ka bayar da in ka ba da ɗaya, to ɗaya na za ninka maka shi 10. Hatta akwai inda ake ninka shi miliyan. Wa yaghfir lakum, kuma ya yafe muku. Ba ku rasa ci, ba ku rasa sha. Wallahu shakurun halimun. Wa qawluhu wa in kana dhu usra, idan mutum ya zama matalauci ne, ma'abocin babu ne, ya nema, ya nema babu, fa nazira, sai a dakanta masa haɗe samu ila maisara. Ba za a ce bari a ƙara masa batu, je ka baɗi ninka ka za ka kawo. Wa in an tasaddaqu khairul lakum, attajirai ku sadaukar masa ma yafi alheri a gare ku, in kuntum ta'lamun.
Cewa wanda yake su mutane ne su suka fahimci wannan aya.
Eh, mutane za su fahimci sirrin nan wurin. Ashe albarka tana tare da Allah. Wanda duk ibi tsarin Allah zai albarka, ɗaya za a ninka masa. Haka idan ka ba wa Allah, sawa'un kila zai raja sadaka ne ko gaskiya kake yin, kana gaskiya Allah zai dinga ninka maka. Ka sayar kan gaskiya, ka saya da gaskiya. In aiki kake ka tsare amana, to sai kaga Allah na sa albarka wa kayanka. Albashin da kake karɓa bai taka kara ya karya, sai ga Allah ya sa masa albarka. Mai dubu kaza yana kuka, kai ko kana nan kana cikin wadata. Kuma irin ku ɗalibai, wancan na Abuja ana biyan shi 100,000. Kila ɗaliban ba su fi ƙwara 10 ba. Amma a nan kana nan kana karantar da mutum 1,000, ana baka 10,000. Sun kai 1,000 amma 10,000 kake karɓa. Ikon Allah sai ga 10,000 na ta riƙe ka. Yau ga sha kana canza jallabiya da 10,000. Ka cin kuma ka sha ka yi wane ne, ka bulla nan ka yi ɗan noma nan, ka game duk abun da ka sa a gaba. Ba nan nake ba ku labari ba. Wani bawan Allah yana koyar da yara kullum tilawa ba dare ba rana. Sai ya ga fuloti, ya ba shi aron fuloti. Ya ɗauko shinkafa ya shuka. Ina gaba ma shi da shi sili ɗaya ɗaya ya karɓo ta maƙocinsu da aka ciccire ya karɓa ya daddasa. Malam a fuloti ɗaya samu buhu 10 na shinkafa. To buhu 10 ko na shinkafa, daga kai sai matanka sai ɗan ƙwarorin 'ya'ya. In aka casa ta ƙarshe kila ƙololuwa a ce za ka samu buhu 5 casassa manya-manyan buhuna. Za ka samu buhu 5, don akwai wanda ke samu sama da haka. To me za ka yi da buhu 5 a shekara? Ba sai ka ci gaba da karantarwa ba kawai. Ba za ka ce wannan taro sisi da ba za su bayar ba, a'a, ai ana son a sake gina makarantar. Mun dinga zama a bakin a gareji kenan. A'a. Kuɗin makaranta in kaga za ka ƙara ƙara. In kaga za ka yi haka ƙara, ana nan ana tara su. Wanda suka ce sai an ba su a ba su ɗaba, to gashi kuɗin wanke me yake da su a can. Wannan kudu abu na ana faɗaɗawa, ana faɗaɗawa. Wata rana sai ka ga ga gidan marayu ko gidan wane ne ana so a sayar. Shi mai gidan zai tashi saboda yara sun dame shi. Ku zai yaran nan namu. Ka zo ka ajiye mota su hauka yi. Ka nemo mace kada yaran ka su sake min abu nan wani ɗauko kusa ya zana mota. Kai duka, kai duka ba a san ka ne ba. Ya to zai sai da gidansa. Yaya in ana tarawa. Ya zo ya ce a washe miliyan 5 kawai ma baya buƙatar komai, kuna da miliyan 1. Ba sai a tara ne ko ku ba da sadaka ko ku ba da bashi. Yanzu a rubuta agreement. Saboda haka dan ga kun saya me yake da suna miliyan 5 ɗin, ga miliyan 1 kun bayar shigan ciniki. Ko tsaya, ina tabbatar muku ba za a je ko ina ba, kila sai wani ya zo ya biya gidan mu. Saboda wannan an sha yi muna kallo. An sha babu kwandala a rusa masallaci, sai ga masallacin an gina shi ginin bai tsaya ba.
Ko ban tuno nasu kowa ba na man kona nan. Man koya inda ko rusa masallacin komai ba su da shi. Wannan na ya yi hauka ne a abun nan ɗin. Wani zo zai wuce sai ce to ni dai sannan ko kafinta ne, amma duk aikin da za a yi na kusa na ba da kaina zan yi kyauta a bar min shi. Wancan ya zo ya ce ga blok kaza, wancan ya ce ga siminti kaza. Tun kafin a tsakaninsu su fara cewa to mu yi kukan kura kowa nawa zai kawo. Malam kafin a jima da aka fara masallacin na mahai'ar da aka kai ƙarshe. Abun da ake lura kyakkyawan niyya. In dai kuka tsaya a haka ɗin na malam kuna da miliyan 1 taro sisi, to Allah zai jin ɗayan ku. In aka ɗaga gidan nan kuka ce yanzu dai muna nan muna neman inda za yaya abin da za mu yi mu sa wa kanmu kaza kaza ne, ba kwa ma tunanin wani zai kawo. Idan muka yi kaza kaza zuwa lokaci kaza za mu iya biya. To ayi, to ayi iku iku kafin ma je wurin kowa sai ga Allah ta'ala ya buɗa muku kuma kun sai gidan. Amma kaga wa'yancan masu inda mutum ke samun 100,000 ana sai da gidan da ake biyan 100,000 a kusa ai sai miliyan 100. Saboda kanan can kafin kai makaranta kan ƙarshen ta haka za ka ƙare, babu ɗalibi, babu menene, ba ka a tsuntsu, ba ka tarko. Ka tsaya inda Allah ya je ka, ka yi abin da ya cancanta, ka sa Allah za ka ga mamaki. Sau kadan haka idan ma ne abin wala yukhalijuhum ko adana shakkin tambaya akai minni. Walau anna ahlal qura, inda mutanen garuruwan nan misali qura amanu za su gaskata Allah da gaske kan abin da ya faɗi. In tuqridullaha qardan hasana wattaqau suka kiyayi Allah la fatahna alaihim barakatin minas sama wal ardi. Kaga shi wancan wanda nake gaya muku ɗaya ne daga cikin ku, inda zan faɗa muku shi duk kun san shi. Shinkafa da shi a makota ya cicciro wanda suke ciyar suke zuwa ya ɗauka ya sa a floti ya samu buhu 10. Ya ce to kaga wannan shinkafa ta jarraba shi. Allah ne ya jarabce ka, ya ga aikin da kake yi maka irin wannan taimako, yanzu ka riƙe ‘ya'yan nan da kyau, domin Allahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Wannan yara ba ka sa rai a gare su, wata rana za ka zama babban mutum sai ka kawo min kaza, wata ni ba ina koyar da kai ba, in ka zama wani abu ka zo kai mana wuri ke kayan. Tafi can ka je kai abin da Allah ya ɗora ma. Amma ban koyar da kai ba dan ka zo nan kai mana kaza, mu ma za mu yi da kanmu. Ba sai ka zo ka kawo mana ba. Kada ka yi zaton ana koyar da kai ne don ka zama babban mutum wata rana ka zo ka rusa wurin ka girma. In ka zo kai wannan kanka ne, amma ko murna ba mai. Fatanmu Allah ya ba mu abin da za mu rusa makarantar da kanmu, mu gina makarantarmu da kanmu. Babu gori ga wani mahaluki. Ba wani mahaluki da za mu yi masa ƙaramar murya, tadda mu kai muna aiki kace za ka yi, wa zai tare ka daga aikin Allah? Ai mu ba mu da yake wace to ba za ka karɓa ba, ba a son naka. Ba zai yiwu ba, za mu ji tsoron saduwa da Allah. Za a buɗe musu albarkar sama, za a buɗe musu albarkar ƙasa. Ruwa ne albarkar sama. Nan ƙasa da shan da aka yi ko shukar da aka yi ta ce albarkar ƙasa. Sai ka yi mamaki mutum ɗan inda ya noma bai taka kara karya ba yana da buhu 20, buhu kaza, buhu kaza. A nan kakkaro da ka ce a bari mu ce neman kuɗi, ni na ga zan yi kuɗi. Malam taimakonka Allah yi saboda aikin da kake. Daga inda ka balle ka ce to yanzu yara sai dai ai haƙuri, ni na koma gona, to ko za ka tsaya ciki. Kuma ka jahilci kanka da kanka, kana zaune kana aiki Allah ya buɗa ma ga abu ya zo, to lokacin za ka daɗa mai da kanka zuwa ga Allah, ka sallama wa Allah dukkan komai, ba kuma yadda jahilai suke tsammani za a yi ba, cewar to yanzu sun da yake haka ne mun daina karɓar kuɗin makaranta, makarantar ba mu san mu gina ta, wurin aro fa muke zaune. Wannan ɗan taliki wanda ya ba mu aran nan, ya ba mu aran nan, ya san abin da ke ɗanɗana daga gare mu. Kowa ya san zama da ɗalibai ba ɗari.
Ka ɗebo ɗalibai ka zuba a garejinka da rumfarka, to dole hankalinka ya ta tashi kenan. Ko da 'ya'yanka a ciki wasifa ce, don sun dinga mata ba iyaka. Maganin yara gina musu makaranta, ku koma can a killace ku, fuloti 10, fuloti 20, a kulle kwanan ku gama abun ku, in yan mata ya kwatsa. La darara wala dirara. To haka ake so a zama. Mu ba mu kallon makarantunsu. Eh, makarantunsu mu kullum muna nan a in za a yi saukar karatu ma sai an tare hanya. Ya makaranta ba ta yi ba. Da a ce za su yi wannan imani da an sauka musu albarka, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Muka kama su da abin da suke aikatawa, wannan sace-sace da wannan fashi-fashe da wannan kame-kamen da wannan tsadar kayan da wannan menene din, duk bima kasabat aidina. Allah ya sallar mana mu ya ga duk inda muka dukiyar su dukiyar musu iyaka mun ba Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja yarzuquhu min haythu la yahtasib. Aina hadha mimman la yazaluna ala riba. Ina zaka kwatanta wannan aikin Allah da wa'yancan kullum riba ne cin riba ne shan. Wayan bito a jasabuhum, jikinsu yana yin kiba, wa ajasa da zurihim, da jikunan ƴaƴayensu da matansu, ala suhuti akan haram. Ko yaya kace ana cewa akwai daga Allahu tayyibul la yaqbalu. Cikin wannan hadisin Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa wanda ce loma ɗaya ta haram sai ya kwan 40 Allah bai karɓar sallarsa, kuma fa ba zai sake ba. Ba za ka ce in ba karɓar nan ba to bari in dinga yin bibiyu, wannan wacce take waccan, wannan kuma na yi ta ne tawa. Ba za ka yi haka ba, ba za ka biya su kuma babu su. Kuma haka za ka zauna, haka za ka je lahira su loma ɗaya na haram na riban. Jikin zai tsira da riban, jikunan iyalansu su tsira da riban akan wa ayyu jasadin. Kuma akwai tabbataccen magana, duk jikin da ainihin ya tsira nabata ala haramin fannaru aula bi min babi aula ya shiga wuta. Ala falyantabihil mu'minuna, mu'minai a faɗaka da abinci, a faɗaka da riba. A kullum mutum kafin ya bauta wa Allah ya duba ta ina abincinsa yake zuwa. Ba kyakkyawan riga ce ake duba karɓi sallarka ba, ba kyakkyawan gida ake kalla ba karɓi sallarka, ba kyakkyawar mota ake dubawa a karɓi ibadarka ba. Ana duba tsarkinka ne, cin halar da kake yi ko haram. Falyatanabbahu almu'minuna bi rabbihim wattaluna likitabihi ala riba وليتقبلوا عظة الله ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أعاذنا الله وأجارنا. الحمد لله على إحسانه والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، وثمة أزمات سياسية وعسكرية لم يهلها المجالس الكبرى والمنتظمات العالمية، ولم تسهم مخزونات الأسلحة العظمى بهلها، بل زادتها تعقيدا. وكلما انطفأ الفتيل في مكان أو كاد أن ينطفئ وإذا به يشتعل في مكان آخر، وهكذا يختل الأمن وتصاعد الأزمة وتتقاسم الدول الكبرى النفوذ وتتوازع المصالح، فلا يزيدها ذلك إلا ضعفا وانهيارا وكرها من قبل الشعوب الأخرى. والمأساة أن المسلمين لا دور لهم يذكر في إنشاء أو إطفاء هذه الأزمات الكبرى، بل ربما استنفرت طاقتهم وهوسرت شعوبهم، وربما خرجوا من المعركة بلا شيء أو بشيء سلبي. وليتهم عادوا إلى إسلامهم، فسيجدون في كتاب ربهم حلا لأزمة الأمن التي يدفعون ضريبتها في مثل قوله تعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. إذا الإيمان ضاع فلا أمان ولا دنيا لمن لم يحيي دينا. وسيظل المسلمون يشاركون غيرهم في الانتكاس والخوف، ويهددونهم بالهروب حتى يعودوا إلى هويتهم وينطلقوا من تعاليم دينهم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إخوة الإسلام، أما أزمة الأخلاق التي يعيشها عالم اليوم وهي أزمة مدمرة بكل المقاييس، أفل فيها نجم العفة والفضيلة والحياء، وأعلنت الفاحشة على الملأ، وانتشر سوق المخدرات، وبات يستعرض بها عن الحروب العسكرية الأخرى. وأصبح الغزو الفكري فنا تمارسه الحضارات المادية على من سواها، فلم يرأ جانب الدين والخلق، ولم تقدر الحضارة الإسلامية حق قدرها، وأصبح أتباعها مع الأسف يتوارون خجلا عن الإفصاح عن هويتهم في المحافل الدولوية والمؤتمرات الكبرى إلا من رحم الله. To a taƙaice a gurguje, bayan salati ko bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yin salati bisa manzon Allah da roƙon daɗa tsira wa sahabbai da wanda suka biyo bayan su har zuwa ranar sakayya, ‘yan uwa muminai, dai duka wannan abin da muka yi magana a kansa a baya magana riba ne, kuma shahidu ai ya gani, kowa ya san irin abin da ake ciki, kowa ya san abin da ke ciki yanzu a duniya, matsatsin da ake ciki. Wa san mata azimatun, akwai wasu kuma su na siyasa da na ɓangaren tsaro. Lam yakul laha al-majalis al-kubra, wa'annan majalisu da ake ce musu na duniya ba su iya warware su ba. Kullun daga ƙasashe sai wanda aka kashe. Wal munazzamatul alamiyya, duk iyakacin suke mallake da kaza, suke riƙe da kaza, ƙasa kaza ta su ne, yadda za su ɗebi duwatsu su kwashe man su su yi abin da za su yi, amma ba maganan amincin ƙasar ba, wannan ba ta gaban su. Sai dai ka bage da wani gaishe sai ai mutanen duniya shelters ne, kamar sauro ne, in ka ga inda suke fesa musu shelters sai ka yaro ɗin kai kawai kai zaman ka. To haka walam tasham makhazunatul asliha, wannan cibiyoyin inda suka tara makaman, rumbunan makaman nan nasu manya-manya, ba su ba da gudunmawa bi halliha na warware waɗannan mushkiloli, bal zadat hata aqida, ƙara ma damalmala harkan suka yi. Kusan magana ce da ba za ta faɗu ba. In ka je ka duk wata fitina da aka wa, in ka bibiya suna da hannu a cikinta, kuma an kafa ta ne don biyan buƙatar wasu Da biyan bukatunsu. Wa kullama tafal fatil, duk lokacin da wata fitila ta yaƙi ta kwanta fi makani auka da ko ta kusa ta kwanta, wa idza bihi yashta'ilu fi maqamin akhar. Ka duba, an gama yayin bama-bamai da suka ƙare, sai kuma aka koma kama bai. Dan ana zaune a irin nan, dole muna cikin ɗarɗar. Da wanda zai shiga a samu wani ƙarfe a cinna masa. Ita ko ba makami a wajenka, to wuce. Sai kun ga kuna walar da kanku ne. An riga an shirya duk inda za a dammara, za a dammara shi, amma dai ku yi. Ko banza lokacin an daina shigo mana da kekuna cikin masallaci. Kana zuwa da ɗan akwalan mashin da kai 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 fita, kanka ka mana bau. Shi ke dan mun ci riba lokacin. Ba mai shiga mana masallaci da keke, ba mai shiga mana masallaci da wata mota, tsohuwar mota, ko ma can waje. In ma zai fashe ku ƙare a can. Aka gama boma bomai. Kaga ka duba da aka auna ana son a je a kai bom tsakiyar birnin Kano. A wannan ba ya tare su ba. Kawai sai gashi an yi wani abun da har yau ba a san ma adadin mutum nawa ya mutu. An dai san an yi bala'i. Da ma mutum nawa suka mutu, mutum nawa suka mutu, gaskiya ba sani ba. Mutane ne kaman ƙasa. To wannan masifa na kwantawa, to da aka kyata daga can da aka gama buma-bumai sai kuma aka koma kamu. Kuɗin su yanzu ake sau kashe sun ba riba, ina yan kuɗin da suka tara. In ba a kore shanun gaba a cafke ka, ka je ka sayar da shanun duk anda suke da na dangi ka kawo musu kuɗin. Jama'a na gani. In hukuma na gani. Ko yanzu wancan da ai hukuma na ganin ce gashi can ya zai tafi gona, da gona can gashi nan an kama shi an tafi. Sai dai ita wannan. To Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sauƙaƙe, haka aka yi, za mu ɗauki mataki saura kaɗan. Ko kuma jira ake lokacin ya ƙare, daga nan kuma sai a bullo da wani abin ɗin. Wannan ita to ai yanzu ma akwai wani sabo na shirye-shirye bullo ce, a sai ka bari sai ka gani. Sai ka gani. Shi kuma da ina da ina zai ci. To Allah ya sani. Kullaman tafa fatilu min fi makani aw kada wa idha bihi yashta'ilu fi makanin akhar. Wa hakaza yaktallu al-amnu, hakan nan kaga zaman lafiya ya kau, wa tatasa'adu al-azima, bala'in takuruwa yana da daɗin kuwa. Wa tataqasamu ad-duwal al-kubra an-nufuz, ana gasan manyan ƙasashe, ga nan ƙasa ta ce, nan ƙasa ta ce. Wata tawaza'ul masaliha fala yaziduha, ana kawo magunguna, a kawo taimako abinci, bai ƙara wa fitinan nan komai illa dha'afan wa hiyara wa kurhan min qibal shu'ubi al-ukhra. Ba yadda za a yi sai dai littafin Allah kuma littafin Allah. Wal ma'asatu, manyan abubuwan baƙin ciki ma, annal muslimina la daura lahu, ba su da wani gudunmuwa da suke badawa. Yuzkar, wanda za a ƙirga shi cikin kaza fi insha'i aw ittifa'i hadhihi al-azimat. Kila da za ka yi ma to sai to an hana mana yin komai, ko sai ku zuba ido, za a yi maganin abu saura kwana kaza, dukkan kowa ma zai yi nadama. Ba magana sati ɗaya, an ba da sati 2, duk wani mai ɗa ya kame ɗan shi, in ku ba haka ba in an ƙara wata 2, ba sati 2 ba, wata 2 ta wuce, shekara 2 ma ta wuce, ba abin da ya faru. Tsiyana nan inda take sai dai ninki. Bal rubbama stanfarat, ai taqatu, ƙarfin su kan ƙare. Wa husirat shu'ubuha, a tsare jama'anta ana ta kashewa. Wa rubbama kharaju, sukan iya fita min al ma'arakati fala shay'a aw bi shay'in salbi, ba komai tare da suna nasara, ko kuma su fito da babu, zero, salbi. Walaitahum adu ila al-islam. In dai mu jona akalanmu ne da waɗannan mutane a ce ana neman zaman lafiya, to har abada. Dole mu balle akalanmu mu jona ta da addinin musulunci. Su dawo musulunci su ga abun mamaki. Walaitahum adu ila islamihim Fasayajiduna fi kitabi rabbihim hallan. Allah akwai mafita a littafin ubangijinsu li azimmatil amni, na masifu takurori na zaman lafiya, allati yadfa'una daribataha fi mithli qawlihi ta'ala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum, wanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu ba bi zulmin, ha'ula'ika lahumul amn, wa'inna suna da aminci, wa hum muhtaduna, kuma shiryayyu ne. Innal imana ya idal imanu baiti da idal imanu da'a fala amana. Idan imani ya watse, aka yi banza da shi, aka sakarkwata shi, to ba aminci. Ya sai ka duba rayuwar da ake ciki, mutane tsakaninsu da Allah kamar sama da ƙasa. Wala duniya, ai babu koda duniya liman lam yuhidina, balle kuma lahira. Wa sayadhallu almuslimuna, haka za mu ci gaba da zama a wannan kaskanci in dai mu koma littafin ubangijin mu ba tabaraka wa ta'ala, ainihin to haka za mu ci gaba da zama cikin wannan kaskanci na baɗi ya fi na bana. Haka za a zauna. Me yake da suna? Wasa yadhallu almuslimina bi yusharikuna gairahum fil intikasi, wajen asara, wal khawf, wa yuhaddadunahum bil hurubi hatta ya'udu ila hawiyatihim. Ana ce dole yau yaƙi kaza, jibi yaƙi kaza, kawai abin da ake son ku koma ku bi su. Wa yantaliqu ainihin min ta'alimi dinihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmi, Allah bai canza mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nan kenan za mu ga a wannan azimma ta zaman lafiya, wancan azimma ta riba, ga wata ta uku. Amma azimmatul akhlaqi, amma musibun wajen tarbiyya kuma, allati ya'ishuha alamul yau, fa hiya azimatun mudammira, a wani nau'in bala'i ne mai rusawa bi kullil maqayisi. Afala fiha najmul iffati, tauraron shari'a, kamewa ya bata. Yau ana tunanin ce to yanzu tsofaffi suke tattaunawa, duk ya kamata an yi doka, kila ma an yi ta, irin wani doka ko yake yin ta. Don mai son auren namiji ya aura, don mata da za ta aure mace ta yi, suna da ‘yanci. Duk wanda zai yi ainihin abin nan ya aikata, a sa doka namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Ya kamata a ce an yi haka. Yanzu ƙasar da tsofaffinta suke wannan tunani, ai mai fi dacewa da ita dan marawa. Akwai mamaki ma Allah mai iko ne, bai halaka gari don kafirci. Amma in banda ba da ba, tsofaffi suka taru na ƙasa za su zartar da wannan doka, mai son zina, mai son luwaɗi yi luwaɗi. Kaga wannan ina tarbiyya? Maganan tarbiyya kuma ai babu. Sannan an yi dokan ƙasa ce yaro yana da yanci, ba za a ci zarafinsa ba, yana iya mamake ubansa, ubansa bai da iko yi masa kaza, ya ce a raba kuɗin. Yau in ka jerin abubuwa da ke wace, wane ya ba mu labari ya ga ɗana dukan baban shi, ina ce fitan mana daga gidanmu, ka nemi gidan ubanka. Shi ne fa da gidan. To ai ni ne mai gida. Ya ce a'a, wannan ubanmu ya saya mana, kai ma nemi can gidan ubanka da ubanka ya saya maka. Ka yi aiki ka saya mana gida, to fita ka tafi gidan ubanka da ya saya maka. Cikin Hausawa muna tare da wanda ma ya raba faɗan. Wani malami muna tare da shi, amma Allah masa cikawa. Yace wata rana, malam, ai kai baka sani ba, sai na ji an sanar da taro a gidan za a yi mitin. Aka gayyace ni, na zo na zauna. Shi wanda ya gayyace wa mitin da yake ce to gaskiya kaga gidan nan ana cuta. Don haka nan ina ba da shawara, yana ga lallai hallo a gidan nan a raba kuɗin gidan nan ko a bashi rashi. Gidan a sayar ko kuma a raba, mai son sayarwa ya sayar, a ba wa kowa nashi.
Don wannan cuta ta yi yawa. Na ce kuma gidanmu ya ce cewa ne ki ga min sunan ɗan. Shi ne ji haka. To irin wayannan yaran ne fa aka ce su yi abin da suke so. Kaga ana faɗa akan yaro lalle ne baban ya fita daga gidan da ya bashi gidan shi, gidan shi. Tunda na ka haife shi. Abubuwan dai in ba wanda ta auku a kansa ba bai gane ba. Amma ta auku a kanka, Allah ya sauƙaƙe, za ka gane. Da ‘ya'ya da mace sun haɗu sun kashe uwar. Ita ta kashe mijinta, su sun kashe ubansu. Allah ji kama da ina karatu ina baɗin wannan magana ina wa'azi. Wani jami'i ce, malam kai dai Allah ya sauƙaƙe shi. Sai dai a shiru. Irin wannan kisa yanzu akwai shi a gaba na sama da guda 10. A ofis ɗina sama da guda 10. To magana sai dai a tafi haka a mirgine. A mirgine in ka ji su ba me za ka yi? Babu. To a batta ma a mirgine. Iyakaci ana faɗi ne don ka san yadda za ka zauna da gidanka. Akwai fa matsaloli. Iyaye na ɗanɗana su, musamman mutum uku ko mutum huɗu. A uku dai. Attajiri da malamin da ya ɗaga da mai mulki suna yaƙi yanzu, ‘ya'yansu ne bala'insu. Su ba su iya gaya maka ba a fili, amma suna jin abin da suke ji. To wannan abin ba zai tsaya kan ‘ya'yansa ba, yaɗuwa fa yake. Suna ma gutsuran wani abu a tare da shi da abin da suke shirye su yi masa, ina kai. Wanda ko dukan ka suka fara yi ba mai zuwa rabo. Za a dakka nan su doke shi su kashe shi, kaga an zo an kama su kamar da gaske. Au, dawowa za su yi. Kana nan sai kaga an ce sun dawo. Wane ya dawo? Ikon Allah. In ma zai wuce kai durkusa ya gaishe ka sanarwa wa ina wani lafiya kaza. Kai ka kashe uban kashe ne kake gasa da shi, ko ka kashe uwarka. To daga nan kai kuma zai fara ce maka ana sa mana ido, to wallahi mutum zai gani. Mu ake sawa ido? Mun ga sa'idawa. Da wani ɗan gemu, da wani wando ɗangalalle, wallahi za mu yi maganin mutum. To haka. To yanzu ba wannan bayan ce an ba su yanci su yi abin da suka ga dama, ba mai cin zarafinsu. Ya yi zina inda yake so, ya yi satarsa inda yake so, ya doki wanda zai doka duk inda yake so, ya kashe wanda zai kashe, saboda haka na kada ci zarafinsa. Irin yadda ake ɗin nan idan ya kisan kai yanzu na a kewaye kamar a sashi a buhu, a sashi a menene, a tafi da shi can, in an jima zai ga ya dawo. Ya dawo. Wanda rikicin ku ya ƙare shi ya ƙare. To saboda kana afala fiha najmul iffati wal fadilati wal haya. Kunya dai babu. Yau idan mata suka yi zuga kamar ma yan makaranta, in suka yi zuga sai dai kaza su wuce. In ku ba haka ba, ta gaba ta wuce wannan ta bangaje ka, ta ce a sannu malam, sannu malam. Yadda ka san ba sa gani, yadda ka san sun sha wani abu gagga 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 haka. A makarantar islamiyya ake sa tsammani za a samu tarbiyya, to nan ne bi ko ina ruɗewa da jagulewa. Wa alatil fahishatu alal mala'i, an sanar da alfasha kan jama'a, to ga dai wancan majalisa ce. Wantashara suqul mukhaddarat, kasuwannin kayan maye sun bayyana, sun watsu. Wa bata yasta'adu biha anil hurub, yanzu su ne madadin yaƙi da su ake faɗan al-askariyatul ukhra. Wa asba gazul fikri, canza wa mutane tunani, yau ya wayi gari fannan tumarisuhu al-hadaratul amadiyya, wanda ci gaban zamani ke amfani da shi alaman siwa. Yau ka dubi misali gazal, ka cire ma kwanan wata, ana jin yau nawa ne ga wata? To fa wai sa tsakaninmu da sabuwar shekara saura kwana, wannan zai faɗi shi bai san an gama sabuwar shekara ba. Kwata-kwata ba a musulmi ne, amma ba abin da idame shi da hijiran Annabi Muhammadu. Kwata-kwata.
Yau ga yanzu da aka yi yunƙuri aka ce za a zo da ɗaurin aure masallaci don a huta da bidi'o'i. Mu rabu da masu kalanguna, mu rabu da masu kaza, a rabu da masu kaza, wani yana nan ya hana ya ga ba zai iya ba. So daura aure a masallaci. Can kuma gidanka in ka bari aka yi sharholiya, to malam na girma amma yanzu an canza shi. Ana nan ana shirye-shiryen za a canza shi bi uslubin makire. Yanzu za ka motsa min ɗaurin aure da aka da Asabar ce ko Lahadi. Ka taɓa ganin Kirista ya sa bukinsa ranar Juma'a? Amma mu yanzu duka sai a ce Lahadi. Ai hutu da to ya aka yi su wa'yancan suka fi mun ma fi su yawa. Ta baki na su nan garin su ne? A'a, saboda musulman matattu ne. Ya to tun da lalura ne, tun da ko ma'aikata ne, to ba komai a washi. Ba ka iya cewa lalle ne yanzu idan kuna son yata ku zo Juma'a, in ku ba ku son yata ku ji abin ku. Wani maganan a ce gari da nisa, a'a menene da nisa, a'a akwai yan fashi, a'a akwai menene, duk maganan banza ce daga mutanen wofi. Ranan Asabar ranan kana islamiyya, kanan lokacin kaza, Asabar ɗin nan kamar wanda mu ce. Ita ce Asabar ɗin mu. Lahadi rana ne na aiki tukuru. A'a, ai a sa a ran nan. To yanzu ya za a kai ka ban naka. In sun ga dan har gidanka za su zo su ce maka to yanzu ka yi haƙuri, a yi bana musamaha, a yi haƙuri. Addinin musulunci ne za a bari a yi haƙuri, amma nasu ba sani ba sabo. Kai ma da za ka sa bukinka ranar Monday. Ran Litinin in Allah ya kai mu, malam wani yana da ɗaurin aure. A ran Litinin na da ɗaurin aure. Kuma ballantana ka ce irin ɗaurin auren mu na san Kano da ƙarfe 10 na rana. Allah kai mu, saboda kada ku zo ku dinga jira ƙarfe 10 na rana. Yaushe? Har Litinin. Ai ku da an yi kallo. Sai dai ku haɗu da kai da 'ya'yan gidanku ku ɗaura. To amma mu ku ran Asabar sai za a ɗaura auren haka. Sai dai ka yi ƙoƙari ka matsa abin da za ka matsa, ka matsa, a yi shaf shaf, a yi wane ne, a yi wane ne, amma dai ka gama cutuwa. A ran nan ne aka koma aiki, a ran nan ne ranar da mai rigingimu da yawa, a ran nan ne rana mai kaza da yawa, su ran nan za a ɗaura auren. Ko Lahadi. Ba dai kuna so a ɗaura a masallaci ba, ce to shi kenan, Allah ya kai mu ran Lahadi za mu zo. A sa shi a masallaci a yi sunna, amma ba ran Juma'a ba. Kuma ko inti ba ɗalibai ba su farga da wannan ba. Mu ba a zaune muke ba, da rana muna wurin neman abinci, da daddare ne muna abin nan, ranar Juma'a ne muke da ɗan dama dama, za mu zo mu zauna masallaci tun 12 ko 11. Muna masallacin nan har zuwa kusan ƙarfe 4, duk abin da za a yi ranar. In ma da la'asar ne za ta yi da sallar la'asar ku kawo shi ba komai. Amma ina a'a za a ta duk yadda aka yi mai addini ne zai yi haƙuri. Yanzu haka akwai wasu suna da lacca. Ba mai ceton su, majalisa ta ƙasa da ta ruwa da ta sama ba za ta yi magana akan ba, yara haka za su je. In ka je wani ma da gayya ce in dai ba ka zuwa ran Juma'a sai na ka da kai sai ka rubuce Juma'a ka za nan maka ruwa. Da haka nan za a maka makari over darasinsa. Haka za ka ta tara wannan kari over saboda sallah. Kuma ba babban abun mamaki, ɗan boko ne fa ya fito ice ya ba da hutu ran Juma'a daga farkon ta har ƙarshen ta. To yanzu don an janye ta sai me? Tunda ba amfani da ita. Da aka ba da hutun Juma'a ana aiki da shi. Akwai wani canji da zaka gani a gari yau Juma'a? Ai ko duk mutumin da ya zo ice ai gaskiya, ko arne ne ce ai gaskiya, ma nan ka goyi bayan sa ai gaskiya. Ko ba ka siya ce a wannan to ai addini ne. In an yi addini laifi ne, an yi kafirce ba balle addini. Tun da yake da ran Juma'a na a nuna duk wani of dama kaɗan muke jira. Ka ƙi zuwa a toshe menene a sa mutum ma ka ƙi zuwa. Ka tafi masallaci ka tare. Gashi nan ƙarshe ana nan sannu sannu zai zamo dai suna ne kawai ba a aiki Juma'a.
Makarantu sun karyo, ina ma sun karyo, mu ma a samu zuwa. Hatta akwai mutumin banza da ya bace mu ai ba a ci haka ba. Shi wanda akwai gafalalle wawa. Kawai baka san addinin musulunci ba kana magana akan musulunci. Umaru dan Khattab ya fito da hutun Alhamis da Juma'a in baka sani ba. Ko shi ma Umarun ba kowa ne ba. Inda kace Umar ba kowa ne ba, ba annabi ne ya ce a to daga nan magana ta kare da ni da kai. Dan Allah kuwa hanya ka gani kar ka gaishe. Duk inda gani kar ka bani hannu. Har dai Umar bai san abin da yake ba a wurinka. To ni ko ba ni ba ka. Kai harkan ka in yi tawa. Duk gaba ɗaya ga Allah za mu koma. Ya zauna ya haɗa muhajiruna ya haɗa ansaru. Ya duba yaushe da ya fi cancanta ya ba da hutun Alhamis da Juma'a. To in ban ba don rashin mutunci ba, iyayenmu ya suke? Duk ɗan shekara 50 ya taso ya gaba a komai ran Alhamis da Juma'a. Rana ce ta wanki, rana ne ta gwali, ta samu a gwali, ba ma ita ce ma ranar samu, sai dai wanki kawai, amma gwali Laraba ake samu kayan gwali. Ya ga ka tambayi mai gwali nan kuma ɗaya. Muna huɗu ba ne ba Hausa muke fassarawa ba. To zai ku zauna nan. Cikin manta duka asali abin asalin ku waye ku ta kanta ba ta riga ta bunne. Kuma ce ina wayewa, ina sakafar take, ina sakafar mu ta addinin musulunci? Mu ma a dinga ganin namu, a dinga namu ba magana kwanan wata ba, wai ranakun ma ita kanta Juma'a an kusa kame ta, amma kame ta. Almadiya ala man siwaha. Falam yar'a janib addini wal khuluqi, bai tsare ɓangaren addini, bai tsare babu ɓangaren tarbiyya, halaye. Walam tuqaddar al hadaratu al islamiyya, ba a darajanta wani abu na wayewa musulunci haqqa qadariha. Oh, babu. Idan mutum abokinka da ya ce to shikenan zan kawo maka ziyara, sai kai masa burki. Ko almajiri ne, ce yaushe za ka zo? Ya ce to na san dai ran da baka aiki ranar Asabar ko Lahadi. Ya ce to ba ni ne ba. Ni ranar ne ranar aiki na. Idan za ka zo min to ka zo ran Litinin. To wannan don in ga ƙarshen ka ne. In kuma kana buƙatar gaskiya to zo ranar Alhamis. Juma'a ma ka zo, sallah za mu yi ranar. Ba za ka ganni barin Juma'a, zan bar sallah, zan bar jama'a in zo in yi naka kai kaɗai na zumunci. A'a, ka zo ran Alhamis. In dai kana son ka kawo min ziyara to zo ran Alhamis. Da ka same ni insha Allah, sai dai in na tafi gona. To na tafi gona nan kuma irin ta murɗe ɗin nan ta murɗe zai iya na tafi. To amma ko zan je gona zan kiyaye yaushe za ka zo, ƙarfe nawa. To zan yi mu ƙoƙari matsa matsa in je kai rana ɗaya ma zan iya baka ita, na fasa zuwa tunda za ka zo. Amma ba zan yi zauna in zo in buɗe zan yi karatu ka zo min assalamu alaikum na zo ziyara. Zai dai ka zo karatu in zauna. Mu yi karatu safi, mu yi karatu zuwa ƙarfe 1, in ƙarfe 1 ta yi in je in kama abinci sai na tafi makaranta. Ban dawowa sai ba gari ba. Daga nan magana da to zo mu je mu yi karatu. Bayan in sha to ina da nazari. Saboda gobe ba zan ɗora kan karatu. To yanzu dai zan koma ce to sauka lafiya. Ba ni kuɗin mota ce ga su. Ba shi kenan ba, gobe ka ƙara ruwa. Wa asbaha atba'uha, mabiya sun waye gari ma al'asafi yatawarawna khajalan, ɓoyewa ba suke yi. Khajalan anil ifsahi an huwiyatihim fil mahafil dawliya, ba su iya fitowa su yi magana ga kaza ga kaza. Kai Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة.